Adadin masu ɗauke da cutar nan wacce aka alakanta da ta'ammali da sinadaran haɗa lemo ko kuma ɗan tsami ya tasamma 500. Adamu Muhammad guda ne daga cikin waɗanda wannan ciwo ya shafa, ya yi wa DW Hausa ƙarin haske dangane da faruwar wannan al'amari.
Eh, ni dai lokacin da aka zuba mana an aike ni in je in dawo, shine kafin na dawo shine aka zuba a ciki aka wannan shine aka ban na sha. Ba ma shi da yawa, rabin kofi wanda aka ban na sha.
Bayan ka sha kuma sai me faru?
Shine nake yin tangaɗi, nake yin jiri, nake yin fitsarin jini, sannan nake amai.
Haka shi ma Abdul Muhammad ya ce bayan shan irin wannan lemo ne sai ya ji jiri na ɗibarsa gami da tangaɗi kamar zai faɗi.
Wannan ciwo ni dai da na sha sai da na ji yanayin jikina ina jin jiri.
Me ka sha?
Wannan ɗan tsami.
Ɗan tsamin kawai ka sha?
Da lemo.
Shan shi kai a cikin lemo kenan?
Eh.
Bayan ka sha wani irin yanayi ka ji?
Jiri na dinga ji.
Sai kuma me bayan jiri?
Daga jirin nan sai na ji yanayi na kamar zan faɗi.
A nasa cewar kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu I Tsanyawa ya ce ma'aikatar lafiya na lura da fiye da mutane 400 waɗanda wannan annoba ta afkawa, wacce ta yi sanadiyyar rasa rayukan sama da mutane 10.
A halin yanzu ma'aikatar lafiya ta jihar Kano na lura da sama da mutane 400 sanadiyar shan irin waɗannan lemuka ko sinadarai. A cikinsu akwai sama da mutane 50 waɗanda ake yi wa wankin ƙoda. Sannan kuma sama da mutane 10 sun rasa rayukansu sanadiyar shan waɗannan sinadarai.
Aliyu Dahiru guda ne daga cikin waɗanda suka warke daga wannan cuta, ga kuma abin da yake cewa.
Gaskiya yanayin da na ji fitsarin jini na riƙa yi da kuma ciwon kai dai mara misali, amma ba zazzaɓi. Ƙwarai da gaske.
Zuwa yanzu ya kake jin jikinka?
A yanzu gaskiya garau nake jina.
Kasancewar wannan annoba al'amari ne mai rikitarwa, hakan ya sa muka tuntuɓi Dr. Suleiman Idris mai mukamin Director Medical Services, inda ya bayyana mana irin matakan da ya kamata al'umma su ɗauka don ganin sun guje wa faɗawa cikin wannan ibtila'i.
Kiran da za a yi shine dai mutane su yi hattara. Lokaci ne na azumi, lokaci ne na zafi da ke buƙatan shan ruwa da abu mai ruwa-ruwa. Saboda haka a haƙura da shan waƴannan kayayyakin da ake haɗa a lemo da shi. A haƙura da shi, a sha ruwa kawai ko a sha kayan marmari kawai, shi ne ya fi dacewa. Kuma su mutane musamman 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su yi kasuwanci mai tsafta. Kada a dubi ribar da za a samu. Mutane sun cutu har da rashin rai a wannan al'amari da ya faru. Saboda haka mutane su yi hattara, a yawaita shan ruwa, ruwa dai kawai da kayan marmari. A haƙura da waƴannan kayan ɗan tsamin da sauran abubuwa da ake haɗa lemo da shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Haris Muhammad Abubakar daga Kano, DW Hausa.